Idan Allah ya sa kana da mai ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a gidanka, mun yi magana ta hanyoyin da za ka iya ganewa ta wato jikinsa ko ta halayensa. Yanzu kuma za mu duba ɗabi'unsa, ta yaya za ka iya gane yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Akwai abubuwa guda biyar da za ka iya ganewa. Na farko, za a ga cewar kamar yana da saurin fushi, irin fushin da ba a san shi da shi da ba. Saboda wasu ƙwayoyin suna tunzura mutum, ko kuma abu kaɗan sai ya ba shi haushi. Ai shi yasa ma suke yawan aikata laifi, saboda abu kaɗan ɓata musu rai zai, abu kaɗan sai su ga ya kamata su yi kaza. Abu na biyu da za a iya ganewa shine za a ga yana yawan shiga firgici ko tsoro. Haka kawai abin da ba, wato mutane ba su ɗauke shi wani abu ba, amma shi sai ya firgita shi ko kuma ya tsorata shi. Abu na uku da za a iya ganewa a ɗabi'arsa shine za a ga kamar alamar yana zama cikin ɗimuwa, wato kullum kamar cikin damuwa yake, bai cika samun walwala ba. Sannan na huɗu, za a ga bai cika damuwa da abubuwa ba, wato abubuwa ba su cika, abubuwan da da suke damunsa ya mai da hankali a kai, za a ga yanzu bai damu da su ba, ko sun faru ko ba su faru ba, ba abin da ya dame shi. Wato kamar rayuwa ma bata dame shi ba kenan. Ana yi mishi magana ma ya gyara kaza, ya yi kaza, kai ya yi kaza, wannan ko a jikinsa. Sannan za a ga ba shi da karsashi, ba shi da wato kuzari sosai yawa yawa. To amma kuma da yake akwai wasu miyagun ƙwayoyin ko kuma kayan shaye mayan da ke tayar da jiki, wato wani lokaci zai zama mai zumuɗi ne da kuzari. Abu kaɗan, to shi kenan bari a yi kaza. Da an yi magana ta yin wani abu, kazar kazar, yana ƙoƙari ya yi har ya wuce ƙoƙarin, wato wuce gona da iri ma abin da ake so ya yi, wato ya riƙa wuce misali. Kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da za a iya gani ta ɗabi'unsa idan har yana shaye-shaye. Allah Ubangiji ya tsare 'ya'yanmu, Allah ya tsare duk wani namu, Allah ya tsare 'ya'yan musulmi, ya tsare muna irin wannan fitina. Wassalamu alaikum.